بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani cewa muna cikin suratul Baqara, kuma mun gane cewa yanzu mun zo rabin sura, abin rabin sura, yes. Sai ce huna nisfu sura, nan shine rabin sura. Fa nisful awwal, to rabi kuma, wato fa nisful awwal, rabi na farko tun daga kan Bakara har zuwa nan, muta'alliqun bid da'wa ila addini, wato ya rataye ne da kira zuwa ga addini. Kun ga ana cewa kowa ya bar abin da ya saba da shi na al'adunsa, ya bar bautan kowa ya zo bauta wa Allah. Wa thani, to kashi na biyu inda za mu shiga kuma yanzu, bil ahkamil far'iyya, wato ya rataye ne da abin nan hukunce hukunce na abin nan, abin da ya shafi mutum da jama'ansa da menene mu'amalat. To saboda haka kuma ina karanta da cewa annal islam hayatun bi akmaliha, wato musulunci hayatun ne bi akmaliha, is a complete way of life. Duk rayuwanka is manhaju hayat, ko ne sai da musulunci ya nuna ma ga yadda za ka yi. To kuma abin nan ba wai mutum ya yi sallah kurin shikenan ya gama addini ba. Mutum in yana sallah kurin ba wai shikenan ya gama addini ba, a'a, sauran ayyukan rayuwarsa ma kaf addini ne in yayi kamar yadda Allah ya ce. Shine yake cewa mai
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To sai ce laysa albirru, wato ba addini ba ne, An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, wato ku jujjuya fuskokinku ta wajen gabas ko kuma ta wajen yamma. Wannan ba shine kawai addini ba. Walakin albirra, amma abin da yake addini, wato abin da yake musulunci, gashi nan bayan sallah ga wani kuma, man amana billahi, wanda ya imani da Allah cewa shi ke da haƙƙin abota masa shi kadai, wal yawmil akhir, kuma rana ta ƙarshe, ranar lahira, wal mala'ikatu, kuma yi imani da mala'iku na Allah, cewa mala'iku suna nan, Allah ya halitta su da haske, ba su ci ba su sha, sannan su ba maza ba su ba mata ba, an halitta su da haske kuma ba sa saba wa Allah kan abin da ya umarce su. Yadda mala'iku suke rayuwa, wato da ibada, yi wa Allah tasbihi, kamar kai yanzu yadda baka iya, idan kana jin yunwa sai ka ci abinci ka ji ka zauna lafiya, to haka mala'ika in bai wa Allah tasbihi ba sai ya ji bai iya zama lafiya. Tasbihin nan, bautan Allah shine rayu, shine abin nan da shi suke rayuwa. To kuma abin nan, wal kitabi, da kuma littattafai da Allah ya saukar, wan nabiyina, da kuma annabawa, wato duk mutum ya imani da su. Bayan wannan kuma wa atal mala, ya ba da dukiyarsa, ala hubbihi, bisa daɗin ransa, yana so, ba wai a sa shi tilas ba. Wa zai ba? Zawul qurba, wato yan uwansa, danginsa na kusa, ya taimake su in ya su cikin wahala, ya taimake su. Wannan duk musulunci ne. Wal ma kuma ya taimaki marayu, mutumin da ubansa ya mutu shine maraya, wanda uwarsa ta mutu ba maraya ba ne, wanda kuma ubansa da uwarsa suka mutu shine babban maraya kenan. Saboda haka abin nan ya taimaki marayu, wal masakin, da kuma talakawa, wato miskinai, wa ibn sabili, da matafiya, in guzurinsu ya kare sun nemi taimako a taimake su. Wasa'ilina wa fir riqab, haka nan da masu tambaya, in mutum ya zo cewa ne taimake ni da kaza, to ko da ƙarya yake yi, yayi wa kansa ne, abin nan sai ka taimake shi in kana da hali. Wa fir riqab, da kuma abin nan mutum ya cire dukiya ya bayar domin ya yanta mutane daga bauta. Kaga musulmi ƙarƙashin bauta, ka je ka ba da dukiya don ya zama ɗaya. Wa aqama salata, kuma mutum ya tsaya da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka al-mafruḍa, wanda Allah ya farlanta masa. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawuran su sanda suka kulla alƙawarin, sun kulla alƙawari tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da mutane, wato suna cikawa. Cika alƙawarin nan addini ne. Wa sabirin, da masu haƙuri kuma, fil ba'sa'in, cikin tsananin talauci, in Allah ya tsara musu talauci suna da haƙuri, ba za su riƙa roƙe-roƙe je kanan je kanan ba. Wa sabirin, da masu haƙuri, wahinal basi ko wa sabirina fil ba'sa'i, cikin tsananin talauci, wa darra'in, da kuma rashin lafiya, in Allah ya tsara musu rashin lafiya ba za su yi ta maganganu na rabuwa da Allah ba, ya zan yi abin nan, maganganu duk ya raba su da Allah. Wahinal basi, da masu haƙuri lokacin abin nan tsanani, lokacin da Allah ya tsara musu wani tsanani ko lokacin yaƙi aka tafi, wato suna nan ba su gudu ba, domin in aka tafi yaƙi da arna, musulmi in ya gudu, gudun shi nan wato kamar ya yarda kafirci zai danna musulunci ne. Saboda haka juyawa da ya gudu ɗin nan, in ya mutu jahannama zai shiga. Allah shi kiyaye mu. Wa hada fil amali, wannan cikin ayyuka kenan. Sai Allah ya ce ulaika, wato waɗannan almawsufuna bima dhukira, waɗanda aka sifanta su da abin da aka ambata ɗin nan, alladhina sadaqu, su ne waɗanda suka yi gaskiya ko wa ulaika humul muttaqun. Wato in suka ce su kam abin nan, ulaika alladhina sadaqu, waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya fi iddi'a'il birri, wato cikin da'awan birru ko awal islam ko kuma musulunci. Wa ulaika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah na gaskiya. Sai kuma me?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
To sai Allah ya ce wa ba da, sai ya ci gaba kuma da bayani. Ba mun ce wannan kashin duk har zuwa ƙarshen sura ina gwada mana yadda rayuwa take ba. To saboda haka wa ba da, sai ya ci gaba, wato ya fara fit tafsili, wato cikin kawo hukunce daki daki, hukunce hukunce daki daki, da ya kuma kisasi, wato da hukuncin sakayya, ibdihi yantazimu nizamul umma, domin a cuce ka in ba samu mai rama maka ba, kaga zama ya lalace kenan. Saboda haka dole a samu hukuma, in babu hukuma abubuwa za su lalace. To sai magana akan kisasi, wato hukunci, abin nan sakayya. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa da suka yi imani, kutiba alaikum alqisasu fil qatl, Allah ya wajabta muku yin wato kisasi cikin kasassu. Wato idan har an kashe wani, Allah ya wajabta ku yi ƙoƙari wanda ya kashe wancan da zaluncin nan a kashe shi, domin in ba a kashe shi ba, alhali ya kashe wannan da zalunci, in ba a kashe shi ba, dangin waɗancan su kama faɗa da dangin waɗannan, a yi ta asarar rayuka. Amma an kashe shi, an san shari'a ta kashe shi, ko shari'a ta kashe ɗan uwanka, In ka san shari'a ta kashe shi, ba za ka damu ba. Wannan kaga aikin hukuma kenan. To sai ya ce me?
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
To al-hurru bil hurri, wato ana kashe ɗa, yuqtalu, ana kashe shi, bil hurri, in ya kashe ɗa. Idan mutum ɗa ne ya kashe wani ɗa, sai a kashe shi. Wala yuqtalu bil abdi, amma in ɗa ya kashe bawa, ba za a kashe shi domin ya kashe bawa ba. Wal abdu bil abdi, haka nan idan bawa ya kashe bawa, shi ma za a kashe shi. Wal unsa bil unsa, idan mace ta kashe yar uwanta mace, ita ma za a kashe ta. Wa bayyana sunna, amma sunnar annabi ta bayyana anna zakara, shi namiji, yuqtalu, shi ma ana kashe shi, biha, in ya kashe mace. Aka samu wani yadda kimatansa ya kashe ta da gangan, shi ma za a kashe shi. Masu dukan mata da sanda da abin nan, Allah ya sauka.
Amin.
To saboda haka ana kashe namiji in ya kashe abin nan, ya kashe mace. Sai kuma ya ce me?
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
To ya ci gaba da bayani kuma dai har yanzu yana cewa wala yuqtalu abin nan ko sai ya ce fala yuqtalu muslimin walau abdan, ba amma fa ba a kashe musulmi ko da musulmin nan bawa ne, bi kafirin, don ya kashe kafiri, walau hurran, ko da kafirin nan ɗa ne. Sai ya ce faman ufiya lahu, wanda aka masa, aka yafe masa, min akihi shay'un, wato wanda aka yafe masa wani abu, min dan akihi, daga jinin dan uwansa, kamar an kashe maka dan uwa, an zo ana ƙoƙari a kashe wancan, to kai sai ka yafe, kace ka yafe, to shikenan fattiba'un bil ma'ruf ko, wato fattiba'un bil ma'ruf, to abi da alheri, wa ada'un ilaihi bi ihsan, da biya zuwa gare shi kuma da kyautatawa. Na'am.
وأداء إليه بإحسان.
Wato da kuma biya gare shi bi ihsanin, da kyautatawa.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
To dalika, Allah ya ce wannan takfifin min rabbikum, sauƙi ne daga wajen Ubangijinku, wa rahama, kuma rahama ce. Na'am.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Faman ita da ba zalika, to duk wanda shi shige kuma ba da zalika, bayan haka, shi kan falahu azabun azim ko, yana da azaba mai girma a wajen Allah.
عذاب أليم.
Yana da azaba mai radadi a wajen Allah. To kisan gilla abin nan shine wato mutum abin nan, idan kisan gilla shine kashe mutum domin dukiyarsa ko don matarsa. Ka samu wani mutum ka kashe shi don ka kwashe masa dukiya, ko don ka gashi da kyakkyawan mata ka je ka kashe domin ka ƙwace matan. To wannan kisan gilla kenan. In mutum ya kashe mutum kisan gilla, ana kashe shi. Ko da musulmi ya kashe kafiri, in don kisan gilla ne, ana kashe shi. Na'am.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
To sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, a lalle akwai rayuwa gare ku, wato abin nan, walakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa gare ku cikin sakayya, ya ulul albab, ya ku masu hankula. Wato har inda a zauna a bi shari'a na Ubangiji, wanda ya kashe wani ba da haƙƙi ba, da zalunci, shi ma a kashe shi. Wanda ya karya haƙorin wancan ba da abin nan da zalunci, shi ma wanda shi ma a karya nashi. Wanda ya fasa wani ido da gangan, shi ma a fasa nashi. To za ku zauna rayuwa mai kyau, rayuwa zai yi kyau, ba za ku yi zaman ya juju ma juju ba, wato wannan cuci wannan, wannan cuci wannan. Na'am.
يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ya ulul albab, ya ku masu tsantsan hankula, la'allakum tattaqun. Allah na kawo waɗannan dokoki ne la'alla ku bi tsoron Allah, to ku bi dokokin Ubangiji ku samu shiga aljanna. Na'am.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
Wa ba da bayanin hukumar kisasi, bayan Allah ya gama da bayanin hukuncin kisasi kuma, wato sakayya, zakara ta'ala alwasiyata, sai Allah ambaci wasiya, fil mali, cikin dukiya, hukumar hada kuma hukuncin yin wasiya. Li'anna al-mala, domin shi dukiya, idza lam yantazim fil afradi fala yantazim nizam al-umma. In mutum da dukiyarsa ya zan bai iya zama lafiya, bai da kwanciyar hankali, kullum ya fita hankalinsa a tashe, kaga zaman mutane ya lalace kenan, hukuma ba ta da amfani kenan. To sai ya ce kutiba alaikum, an wajabta muku ya ku mutane, wato ya ku muminai, idan hadara ahadukum al-maut, idan mutuwa ya zo wa ɗayan ku, wato asbabu, an ga alamomin zai mutu, dukiya, in taraka khairan, har in ya bar dukiya, wato alwasiyata, yayi wasiya.
الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Wato in yayi wasiya lil walidain, cewa iyayensa a ba su kaza, wal aqrabina, danginsa na kusa a ba su kaza, bil ma'ruf, wato da alkhairi, Ku yi adalci, ku ga cewa kun yi wannan abin.
حقا على المتقين.
Hakan wannan wajibi ne alal muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wajibi ne in mutum ya wasiya cewa a yi masa kaza bayan ya mutu, a ga cewa an yi wannan abin. Amma wa hada mansukun, wannan aya mansuki ne bi ayatul miras, da ayan gado, wa bi hadisin, da kuma wani hadisi da annabi ke cewa la wasiyata li warithin, ba wasiya ga mai gado. Idan an san in mutumin nan ya mutu kai za ka yi gado, to ko mutumin ya ce in na mutu ba wani kaza, ba za a yi ba, domin ko bai faɗa ba, Allah ya riga ya ce zai yi gado. Saboda haka dukiyar mutum a sai rayuwar mutum, Allah ya riga ya shirya masa rayuwar shi. Saboda haka abin da ya kamata mutum ya bi ya yi shine ya bi kawai. Hatta dukiyanka ma, ga kanan da dukiyan, kana faɗuwa kana mutuwa, Allah ya riga ya raba ku: ‘'Ya'yanka ba su kaza, matanka ba su kaza, iyayenka ba su kaza. Na'am.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
To faman baddalahu, wanda ya canza wasiyan nan, ba da ma sami'ahu, bayan ya ji, fa inna ma ismu, to zunubin sa ina nan, alal ladina yubaddilunahu, wato akan wadanda suka canza. Mutum zai mutu ya ce wani nawa a bashi kaza, abin nan bai wuce sulusi ba, to lalle ne a ga cewa an yi hakan nan. Wanda ya canza, to laifi na nan a kansa. Inna Allaha
إن الله سميع عليم.
Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne li qaulil musi, ga maganan nan na mai yin wasiya, alimun, wato masani kuma bi halil li qaulil musi, ga wanda aka masa wasiya, ga maganan wanda aka masa wasiyan nan, alimun bi halil wasi ko kuma ya san halin da mai wasiyan ke ciki. Fa mujazun Allah zai saka akan wannan. Na'am.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Faman kafa min musin janafan, mutumin da ya ji tsoron wani irin wata karkacewa daga wajen mai wasiya. Kaga mutumin da yake yin wasiyan nan ya tashi yin wasiyan, kai kanka da jin maganganun da yake yi ka san akwai abin, akwai rashin adalci ciki. Kamar ya ce ‘ya'yansa ga kamar waɗansu, ya ware dukiya mai yawa ya ce a ba wasu can, wato masu gado kuma su zauna ba su da komi. Kaga to kai da kaji sai ka ji tsoron karkata. Faman kafa min musin janafan, wanda ya ji tsoron karkata daga wajen mai wasiya ɗin nan, ko wato shine mailan anil haƙi, karkata ga barin gaskiya, kada saboda kuskure ko ganganci, aw ithman, ko kuma zunubi, bai an ta'ammada zalika bi ziyadati, wato ya gagga yayi da gangan ya ƙara wani abu, aw taksisi ganiyin masalan, ko kuma ke mace wani mawadaci ya bar talakawa, ce wani a bashi kaza, an ga kuma wani mawadaci ne, talakawan bai ce a ba su komai ba, ba su raha ba. To shi wanda ake masa wasiya nan sai ya gyara tsakanin su a wajen kamin ya mutu: wani baka kyauta ba, haka ya kamata ka yi ba. In yayi haka fala isma alaihi, wato babu laifi gare shi fi zalika, cikin haka nan. Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai. Kun ga musulunci kenan, hatta rayuwanka ma sai da ya tsara maka shi ya ce ka bi. Irin waɗannan dokoki akwai cikin littafin arna? Babu, sai waƙoƙin tsiya.
Sosai.
Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya koda da suka yi imani, an shigo maganar azumi kuma. Kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi fa, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar da aka wajabta yin azumi ga waɗanda suka shige gabanin ku, min al'umma, daga cikin al'ummai, wal anbiya, da annabawa, min ladun Adam, tun daga zamanin annabi Adam, ila ahadikum, har zuwa lokacin ku. Allah ya wajabta muku yin azumi ne la'allakum tattaqun, la'allakum kare kanku daga sabon Allah. Fa innahu, domin shi azumi, yaksiru shahawati, yana kare sha'awa, allati hiya mabda'uha, wadda sha'awa ita ce matakin farko na aikin sabo. Idan mutum na jin yunwa ba zai tuna zai iya kwanciya da wata mata ba, saboda haka ta kansa yake yi sai ya koshi. Kuna ganin ko masu shan sigari, abin nan, sai an koshi ake sha, ko lokacin da ko da ba lokacin azumi ba, mutum na jin yana shan sigari ne sai ya koshi tukunna. In ya koshi to sai ce a kawo sigari kuma a kawo goro. Na'am.
أياما معدودات.
Shi azumi ɗin nan ayyaman ma'adudat, wato kwanuka ne kididdigaggu. Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Kamar kana minkum maridan, wanda ya zan bai da lafiya cikin ku, aw ala safarin, ko kuma yana cikin halin tafiya, ai musafiran, wato yana cikin tafiya, tafiyan kuma ya halatta a yi kasaru ciki, fa iddatun min ayyamin ukar. In ya ga in yi azumi zai sha wahala, to ya ci abinci, in azumi ya kare kuma ya rama. Na'am.
يريد الله بكم اليسر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
To wa alal ladina yutiquna, haka nan waɗanda suke da ikon yin azumin ma, yaf'aluna, suna da ikon su yi azumin, Amma bi mushaqqatin, wato akwai wahala, kal hamilin, kamar mace mai ciki, wal marda, da wanda bai da lafiya, fidyatun ta'amu miskin. Wato in mata tana da ciki ta ɗauki azumi, ta ga akwai wahala, ko mutum bai da lafiya cikin watan azumi ya ga akwai wahala, wahala kuma mai tsanani, to ya ci abinci. In azumi ya kare ya rama, kuma ya ba da mudu guda na abin nan, mudu guda na abinci. Na'am.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Faman tatawwa khairan, wanda yayi ƙari na alkhairi, bi ziyadati sawmi, yayi ƙari akan azumi, gairul farad, wanda ba farilla ba, alladhi kutiba alaikum, wanda aka wajabta muku ɗin nan, min siyamin nafila, kaman azumin nafila, kama bayyana sunna, kamar yadda sunna ta bayyana. Wato bayan an gama azumin Ramadana kuma mutum ya zauna da lokacin da zai wani azumi haka na tadawwi, wannan fa huwa khairun lahu, shi yafi alkhairi gare shi.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To mutum zai yi tafiya, tafiyan ta kai a yi kasaru, amma kuma ya ga in yi azumi ba zai wahal da shi ba. Mutum bai da lafiya, rashin lafiya na ya ga zai iya kaiwa azumi ba zai wahal da shi ba, to ya kai ya ki cin abinci, shi fi alkhairi gare shi. Shine cewa an tasumu, amma inda za ku yi azumi cikin wannan hali, khairun lakum, da shi fi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun san, wato inda kun in kun san haka nan, annahu khairun lakum, da kun san alheri ne gare ku, tunda in kun san haka nan, faf'alu, wato ku aikata. Wa amma alladhina la yastati'una as-sawma, amma waɗanda ba su da ikon yin azumi albatta gaba ɗaya, saboda girman su, ko aw maradin, ko saboda rashin lafiya, la yurja bur'uhu, wato ba fatan, mutum ne gashi nan ya tsufa tukub bai iya azumi. Wannan kuma Allah ya sa masa wani irin rashin lafiya ne, rashin lafiyan nan kuma wato ba sa tsammanin zai warke. Kamar mutum Allah ya sa masa rashin lafiya na cin abinci, bai yi awa ɗaya sai ya ci abinci, in bai ci ba zai mutu, bai yi awa ɗaya sai ya sha ruwa, ga kuma watan azumi. To kaga addinin nan mai sauƙi ne da yadda zai yi. Shine Allah ya ce fala sabila lahum lisam, waɗannan babu hanya gare su ga yin azumi. Wa yundabu fi haqqihim, su kan abin da aka so a haƙƙin su alfidiya, shine wato su ciyar fakat kawai, da rana ta faɗi su je su ciyar da abinci. Amma in mutum ya ga akwai wani lokacin da zai yi yin azumi ba irin wannan lokaci ba, wato sai ya yi. In ya ga bai iya gaba ɗaya a rayuwarsa, to yadda zai yi kenan. Na'am. Nan da Kano mil nawa ne? Da yawa, kaga ƙasar ya kama ne. In ka ga za ka tafi Kano daga nan, ka yi tafiya zuwa Kano, ba za ka sha wahala wajen azumi ba, to ka yi azumin shi yafi. In ka ga akwai wahala, ka ci abinci. Amma in ka ga wahalan ba mai tsanani zai iya, to ai tafiyan ma a mota ne, ba wahala, ka yi azumin shi yafi. Wa anta sumu khairun lakum. Na'am.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wato azumin watan Ramadan wanda aka saukar da abin nan, wanda aka saukar da alqur'ani ciki. Wato shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ashe sumu shahru, wato ku yi azumin watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani ciki. Kaga cikin wannan wata na azumi aka saukar da alqur'ani, kuma cikin daren Lailatul Qadri, daren da Allah yake yin budget ya nuna mala'iku ga abin da zai faru cikin duniya. Wato wannan littafin alqur'ani Allah saukar da shi hudan linnas, dan wato dan shari'a ga mutane, wa bayyinatin, kuma ayoyi ne bayananu, wa dahatin bayananu, min alhuda, daga shari'a, wal furqan, kuma littafi ne mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
To faman shahida minkum shahara, duk mutumin da ya halarci watan azumi lafiyarsa lau, aka ce an ga wata, falyasum, to yayi ƙoƙari ya azumi in balagagge ne, ya san azumin ya hau kan shi. Na'am.
ومن كان مريضا على سفر.
Wa man kana maridan, wanda ya zan baya da lafiya kuma, wala safarin, ko kuma a cikin halin tafiya ne, tafiyan ya halatta a yi ƙasar ciki.
فعدة من أيام أخر.
To in ya gaba zai azumi ba, akwai wahala, wato ya ci abinci, fa iddatu min ayyam ukra, to ya rama a wasu kwanuka kuma ta daban. Kaga wannan ya saba da masu cewa ba za su yi azumi sai sun ga wata. Idan ka ce sai ka ga wata da sannan ka yi azumi, wato kenan makaho ba zai yi azumi ba sai ran da idon sa ya buɗe ya ga wata. Qur'ani babu ne ce sai ka ga wata da idonka. An ce faman shahida minkum shahara, wanda ya halicci watan azumi cikin ku yana da rai lafiyansa, to falisun ya azumi. In an gani an ba da labari a yi azumi, in an ga watan sallah a aje azumi, a tafi aje a yi sallah. Wanda ya ce sai ya gani bai san addini ba. Makaho ba zai sallah ba, ba zai yi azumi ba sai ran da idonsa ya buɗe kenan ya gani. Na'am.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Yuridu Allah bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi ne gare ku ya ku mutane. Waɗannan dokoki in kun lura ku ga Allah yana nufin sauƙi ne gare ku. Wala yuridu bikum al-usra, baya son ya wahar da ku, baya nufin tsanani gare ku. Na'am.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To sai ya ce wali tukmilu iddata, domin ku cika waɗannan kidanya na kwanakin nan na azumin watan Ramadana. Wali tukabbiru Allah, dan kuma ku girmama Allah inda ikmaliha, lokacin da azumi ta cika, alama hadakum, bisa ga abin da Allah ya baku, wala allakum tashkurun, kuma la'allakum gode wa Allah. Na'am.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Walamma kana shahru Ramadana, lokacin da watan azumi na Ramadana ya zama shaharun mubarakun, wato wata ce mai albarka, wato ya zama wata ne mai albarka, yurja fihi ijabatu du'a, ana fatan amsa addu'a ciki, domin watan Ramadana in ya kama, an ce mai azumi in ya kwanta ina bacci, baccin da yake ma tasbihi ne, ana rubuta masa tasbihi, kowane numfashi ɗaya fita tasbihi ne. Ballantana yayi karatun Alkur'ani, ballantana yayi addu'a, in yayi addu'a Allah na amsa. Saboda haka ana cewa abin tun da yake watan azumi ana fatan karɓar addu'a ciki fiye da sauran waɗansu watanni waɗanda ba na azumi ba. Wato kaga abin nan Allah madaukakin sarki zakarallahu ta'ala, zakarallahu tabaraka wa ta'ala jawabahu, Allah sai ya ambaci wato amsarsa ala su'ali jama'atin, wato bisa ga tambayar wasu mutane, mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane sun zo wajen manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, a qaribun rabbuna fanunajihi, shin ubangijin mu kusa yake ne? Domin muna da damuwa, muna so mu gana da shi, mu gaya masa damuwar mu. Kaga sai Allah yake gaya masa damuwa. An ba'idin koko nesa yake, fanunadihi, mu kira shi, in ya amsa mu bi shi mu je mu gaya masa damuwar mu. Sai Allah ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni, duk sanda bayana suka tambaye ka game da ni, idza aradu an yas'aluni, in suna so su roke ni, ka gaya musu fa inni qaribun, ni ina nan kusa da su, bi ilmi, da ilmi na, gaya musu duk inda suke ina tare da su. Ujibu da'watar da'i, ina amsa addu'an mai addu'a, idza da ani, san da ya roke ni ina amsa masa addu'a. Na'am.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Sai ujibu da'watar da'i, ina amsa addu'ar mai addu'a idza da an da ya roke ni, ko da abin da yake nawa ban bashi a lokacin ba, kada ce ban karɓa ba, ta yi ina da babban laifi wanda zai hana shiga aljanna, na karɓi addu'a na gafarta masa, shi bai sani ba. Ta yi abin da yake neman sharri ne gare shi na hana shi, ina ne in bashi abin da ya fi shi alheri, shi bai sani ba. Ina nan ina ta fushi, wato buƙata wata biya ba.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To aikin su a nan shine falyastajibu li, su amsa mani, wato abin da nace su yi su yi, waliyuminu bi, su yi imani da ni, la'allakum yarshudun, la'alla sa shiryu. Na'am.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
ثم رجع بنفسه, wato sai magana kuma ya dawo da mu ilal kalami, wato kan magana zuwa ga magana ala sami akan azumi, wata mami ahkami, da kuma cika hukunce hukuncen sa. Faqala, sai Allah ya ce, uhilla lakum, an halatta muku ya ku jama'a musulmi, lailatul siyami, wato daren azumi, arrafafu ila nisaikum, kowa an bashi dama, an sake doka ya tafi ya je ya jima'i da iyalinsa. Wa huwa
هن لباس لكم وأنتم لباس لهم.
Wa huwa nuskhun lima kana fi sadr al-islam, wato a farkon musulunci abin ba haka yake ba. Faminta fa abin nan, wato a farkon musulunci yadda ake azumi, Allah ya jarraba musulmi kuma farkon musulunci, idan aka ce wato magariba ta abin an ɗauki azumi, idan magariba ta yi, to kenan wato in rana ta faɗi, kowa maza sai ya je ƙoƙari ya buɗe baki, ya ci abinci, ya in je kwanta da iyalinsa, ya je kwanta da iyalinsa maza maza kamin sallan isha. Da an gama sallan isha to ba ci ba sha ba kwanciya da iyali sai gobe kuma in rana ta faɗi. To wannan ya sa mutane ba su ji daɗi ba, har wasu na zuwa su tambayi annabi, ya Rasulullahi, wannan doka ya yi tsanani fa, a ce mu da iyalinmu yanzu sai gari ya waye kuma rana ta abin ga kuma gashi ɗan lokaci kankani. Saboda haka Allah ke cewa uhilla lakum, wato an halatta muku lailatul siyam, daren azumi daga yanzu, wato daren tun daga farkon sa har zuwa kamin alfijir ya keto, har zuwa keton alfijir, wato an halatta muku arrafasu ila nisaikum, wato ku je ku yi jima'i da matanku. Ko sai Allah ya ce kunna libasun lakum, ai su matanku wato sutura ne gare ku, wa antum libasun lakum, ku ma sutura ne gare su. Kaga mutumin da yake zaune baya da mata kaman tsirara yake kenan. Haka matan da bata da miji komai kuɗin ta kaman tsirara take kenan. Saboda haka kaga wato abin nan, kunna libasun lakum, su sutura ne gare ku, Wa antum libasun lahunna, sannan abin nan kuma sutura ne gare su. Shin sutura ne ko ba sutura ba? Sutura ne. Na'am.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
To sai ce alim Allah, Allah ya riga ya san annakum cewa ku kuntum taktanuna anfusakum, kuna wato matsawa kanku, bi hamliha ma la tastati min tarki, wato kuna ɗora wa kanku abin da ba za ku iya ba, ibtiga amradatillahi, amma duk neman yardan Allah ne. Gashi Allah ya ce ku yi kuma kun yi, to yanzu Allah ya dawo da ku. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tuban ku, raja'a bikum ila yusr, ya dawo da ku zuwa ga sauƙi, wa takfifin da kuma sauƙi, ba da tajriba, bayan ya jarraba ku ya gane masu masa da'a sosai. Wa afa ankum, kuma ya muku rangwami fi ma aqtatum, cin abin da kuka yi na kuskure ko fal'ana sai Allah
فالآن باشروهن.
To sai Allah ya sake doka, sai ce fal'ana, a yanzu bashiruhunna, wato ku tafi ku yi ta jima'i da su, wato jami'u kunna, ku kwanta da su tun daga farkon tun daga lokacin da rana ta faɗi har zuwa ketowar alfijir, ba kaman bayan sallar isha kurun ba. Na'am.
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Wabtagu, kuma ku nemi ma kataba Allahu lakum, abin da Allah ya rubuta muku na arziki, wato wajen jima'i nan shine 'ya'ya. Na'am.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Sai ce wakulu, ku ci, washrabu, ku sha duk tsawon dare, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sililin zare fari ya bayyana daga sililin zare baki, wato har alfijir, min al-fajr, na alfijir kenan, wato as-sadiq, alfijir wanda yake as-sadiq. Thumma
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Thumma atimmu siyama ila al, sannan ku cika azumi zuwa ga dare. Na'am.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
To sai Allah ya ce wala tubashiruna, kada ku kwanta da matanku, wa antum aqifuna fil masajid, a hali kuna masu itikafi cikin masallaci, domin cikin watan azumi ana so a yi itikafi, kuma mutum ya zauna cikin masallaci yana ibada a gwargwadon kwanukan da zai iya. To cikin zaman nan mutum ba zai kwanta da iyalinsa ba sanda yake itikafi ɗin nan. Sai ya ce me?
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Sai Allah ya ce tilka hududullahi, tilka ahkamul madhkura, waɗannan ƙwace ƙwace da aka ambata, hududullahi, dokokin Allah ne ba dokokin wani ba, fala taqrabuha, saboda haka kada ku kusanci waɗannan dokokin, balantana ma ku karya ta.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Kadalika, Allah ya ce haka nan dai, kama bayyana lakum ma dhikra, kamar da muka bayyana muku abin da aka ambata ɗin nan, yubayyinu Allahu ayati, Allah ke bayyana ayoyin sa lin ga mutane. Allah yana haka ne la'allahum yattaqun, la'alla sa kare kansu daga shiga azabar Allah. Na'am.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس، لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
To idan mutum yana azumi ya kame gabarin cin abinci da rana, doka ne daga wajen Ubangiji. Ba azumi kurin ba, haka nan ma mutum ya kame kada tafi je ɗauki dukiyan wani wanda Allah bai halatta mishi ba, shi ma doka ne. Wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum, tsakaninku, ay la ya'kulu ba'dukum ba'dukum mal ba'din, kada shashin ku ci dukiyan shashi, bil batil, da barna, wato ta hanyar haram, ka sarƙatin, kamar sata, wal gasbin, da kuma ƙwace. Wala wata dulubi ha ila al-hukami, kada don ka sa dan wanka asara ka cuce shi, ka je ka hada baki da wani alkali a cuce shi a abin nan cikin dukiyarsa, kar ka yi haka. Sai ce wata dulubi ha, ku kaita, ila al-hukami, zuwa ga masu shari'a, ko aw bil rashwatan, ta hanyar rashawa, ila al-hukami kenan, ga masu hukunci, li ta'kulu fariqan min amwalin nas, dan ku ci wani ɓangare daga cikin dukiyar mutane, bil ismi, da sabo. Allah ce wa antum ta'lamun, alhali kun san haka nan ba kyau, kar ku yi haka nan, in kuka yi haka Allah zai kama ku. Na'am.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
To mutane kullum in suka fahimci, suka fara fahimta addini, tambayoyi suke yi ko? Kaga kenan mai wa'azi ya kamata ya haƙuri tambayoyin mutane. Tambayar da mutum kenan, kar wani ce a hau akan wani yake tambaya, a'a, ta dame shi ko kuwa ne. Saboda haka sai mutum ya tambaya kuma ko cikin tambayoyin nan da mutane ke yi, ta yi wani tambaya da wauta, wanda ya maka tambaya wauta sai kai kawan baka ji ba, ko kuma in ka tashi masa magana sai ka amsa masa da irin abin da irin abu kaza ya tambaya da yafi. Saboda haka akwai wani abin da ya faru, wannan ma kana nahyu anil abin nan, Thumma intaqala siyaq ila bayan ahwali nas. To yanzu kuma magana ya taho da mu akan bayanin halayen mutane ba da itinaqil islam, bayan sun shigo musulunci. Fa innahum, su mutane, ya tuna bi as'ila, suna zuwa da tambayoyi jadida, wato don ta shayar su akan rayuwarsu sabuwa. Da can sun yi rayuwar jahiliya, yanzu kuma sun shigo musulunci, musuluncin abin nan bako ke gare su. Saboda haka akwai dokoki, komai za su yi sai sun tambaya. To tambayoyin nan don su san ga yadda yake, amma kuma su suna tambayan da ba za ta musu amfani ba. Sai ya ce wa rubba ma sa'alu su'alan ma wasalu ila maqami fahmi. To ta yi cikin tambayoyin da mutum da suke yi ɗin nan, musulmi wata tambaya waɗanda an ba su amsan tambayan, fahimtar su ga addini bai kai su fahimci wannan tambayan ba, sai su ƙara rikicewa kuma. To mai wa'azi sai amfani da wani abu da ake kira fannin balaga uslubul Hakim. To shine nan ke cewa wato fitowa irin wannan ba ta fita irin wannan. To an gaya musu me zai ƙara musu? Eh, saboda haka nan Allah ke cewa yas'alunaka ya Muhammad, suna tambayanka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anil ahilla, game da jirajiran wata. Jam'u hilal shine jam'in sa abin nan, mufrad din sa a ce hilal, jam'in sa a ce ahilla. Wato kenan abin nan hilal jinjirin wata ɗaya. Idan suna da yawa a ce ahilla, wato jirajiran wata. Suna tambayan ka game da jirajiran wata, lima tabdu daqiqatan, don take fitowa kaɗan, thumma tajidu, sannan kuma ta yi ta karuwa, hatta tamla'u Nura, hatta gama duniya da haske. Thumma ta'udu, sannan kuma ta tashi komawa abin nan, ta tashi komawa kaman 20 20 da kaza zuwa ƙarshen wata, sai ta koma kuma kama ba da kamar da ta fara kankanwa kamar tsumangiyan dabino. Me yasa? Wala takunu ala halin wahidin kashin su, ba ta kasancewa cikin hali guda kamar rana. To wannan tambaya da suka yi, kul, ka ce da su, kullum wato ka ce da su, hiya mawaqitu linnas. Ai wannan wata da kuke gani ta fito kaɗan, tana ci gaba tana karuwa, in ta gane duniya da haske, in ta zo ƙari koma yadda ta fara kamar tsumangiyan dabino. Mawaqitu linnas, ai lokuta ne ga mutane. Ba da shi mutane ke gane cewa lokacin haji yayi, idan wancan ya ƙare yanzu ya kamata ta yi aure, rana kaza an sa ranar rufi na za a bani mata bayan sallah kaza da kaza ko. To shi wal haji kuma da lokacin aikin haji, ai da wannan kuke sani. Ba don tana tafiya tana ƙaruwa ba, ba ku san rana kaza lokaci kaza za a yi aikin haji, rana kaza za a hau Arfa, rana kaza za a yi kaza ba. Sai kuma me?
قل هي مواقيت للناس والحج.
Kul, ka ce da su, hiya mawaqitu linnas, ai lokuta ne ga mutane, wal haji kuma da shi ake son lokacin aikin haji.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
To kuma ga al'adar jahiliya, in mutum ya tafi aikin haji, in ya dawo ba zai shiga gidansa ta kofan gida ba. Idan an kewaye gidan da katanga ne, sai a kama masa tsani, sai a hau, sai ya jira ta ciki. Ko kuma in zana ne sai a huda sai ya shiga. Wai in ya shigo ta ciki nan ba kyau.
Ku cika.
Eh.
Ku cika.
To ana kiran shi ne?
Ku cika.
Ku cika. Wato abin nan, a Hausawa sun canji wannan ko? Shine abin nan. To shine yake cewa walaysal birru, ba addini ba ne, bi an ta'tul buyuta, to ku zo ma gidajenku, min zuhuriha, ta baya, ta abin nan, min zuhuriha, wato ta bayanta. Walakin albirra, amma abin da ke addini, man ittaqa, wanda ya bi dokokin Allah.
ولكن البر من اتقى.
Walakin albirra, abin da ke addini, man ittaqa, wanda ya bi dokokin Allah.
وآتوا البيوت من أبوابها.
Watul buyuta, in za ku shigo cikin gidajenku, watul buyuta, ku shigo cikin gidaje, min abwabiha, ta kofan gida, ku shigo ta kofan gida.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, la'alla ku samu babban rabo a wajen Allah.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wato arna sun san cewa musulmi in sun zo aikin haji lokacin babu fada, babu tashin hankali. Akwai watanni da Allah ya lissafa cewa ba a yaƙi ciki. To arna kullum suna ƙoƙarin abin nan su samu musulmi a cikin irin wannan lokacin, sai su fada su da fada. Allah ce to ko da yake ba a fada cikin wannan lokaci, har an sun fada muku da fada, ku yaƙe su. Shine yake cewa abin nan, wa qatilu fi sabilillahi ko, wato wa qatilu, ku yaƙi, fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, ali ila idini, dan ku ɗaukaka addinin Allah ko. Wala alladina yuqatilukum, wa za ku yaƙa? Ku yaƙi alladina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙin ku, min al-kuffar, daga cikin kafirai. Wala ta'tadu, amma kada ku yi tsokana, kar ku fara musu, ku je ku fara musu da tsokana, ku bari har in so sun taba ku, ku yi haƙuri, suna taba ku, yi haƙuri, lokaci guda sai Allah ya ba ku nasara a kansu. Shine yake cewa wala ta'tadu, kar ku yi tsokana, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu tsokana, masu shishigi kenan.
Na'am.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Sai ce waqtuluhum, ku yaƙe su, min haythu saqiftumuhum, ta inda kuka same su kaf ku yaƙe su. Wa akhrijuhum, kuma ku fidda su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fidda ku. Ko sai ce ne
وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Wa akhrijuhum, wato ku fidda su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fidda ku. Wa qad fa'ala bihim dhalika amul fatih, am wa qad fu'ila bihim dhalika amul fatih, hakika an aikata musu wannan ko lokacin da aka ci Makka da yaƙi kenan. Na'am.
والفتنة أشد من القتل.
Wal fitnatu, shirka ɗin nan, minhum, da ke tare da ke fitowa daga gare su, ashaddu min al-qatl, ay yafi yaƙi nan tsanani. Na'am.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Amma wala tuqatiluhum, kada ku yaƙe su, inda al-masjid al-harami, a wajen masallaci tsararre, shine ɗakin Ka'aba kenan, hatta yuqatilukum fi, sai sun yaƙe ku cikin Ka'aba. In sun yaƙe ku cikin Ka'aba, to ba ku da zama kuma ku yaƙe su.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم.
To fa in qatalukum, ai suka yaƙe ku, fi, cikin harami, faqtuluhum, kuma ku yaƙe su.
كذلك جزاء الكافرين.
Kadhalika jazaa'ul kafir, haka nan sakamakon kafiri ke. Na'am.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Sai ce Kadhalika jazaa'ul kafir, haka nan sakamakon kafirai yake. Fa in ta in suka hanu an kufurin gabarin kafircin nan, wa aslimu, suka miƙa wuya suka musulunta, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har wato ba za a samu wata fitina ba, wata kafirci ba, wa yakunu dinu lillah, ko har addini kuma ya zan wato na Allah ne gaba ɗaya.
ويكون الدين لله.
Wa yakuna dinu lillah, wato addini ya zan na Allah ne.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Fa in ta in suka hana wani shirka, suka bar shirkan nan, fala ta tadu alaihim, kada ko su shishigi. Dalla ala hada, Allah ya gwada wannan, ya ce fala udwana, to babu shishigi fa, illa ala alqawmi zalimin, sai akan mutane azzalimi. Na'am.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
To a shahrul harami, wata wanda yake mai alfarma, muqabilin bi shahril haram, yana muqabala da wata mai alfarma. Fa kama qatalukum, sai kamar da suka yaƙe ku, fihi, cikin wata mai alfarma, faqtuluhum, kuma ku yaƙe su, fi misali, cikin irin wannan watan din.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
To ya ce fa man ita da alaikum, wanda ya muku shishigi ya tsokane ku wato ba da haƙƙin ku ba, fa ta du alaikum, kuma shishigi, kama ta da alaikum, ko kamar yadda muku shishigi ne kuma ku yi masa haka nan.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Sai ce wattaqullaha, ku bi dokokin Allah, wa alamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu bin dokokinsa, masu bin abin da yake zai taimake su. Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
To sai Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, fi sabilillah, cikin ɗaukaka kalmar Allah, ta'ati, cikin bin sa, ai al-jihad, wato wajen jihadi, wa gairihi, da wani sa. Ai am umira bil jihad bil mali, an yi umarni a yi jihadi da dukiya, ba da al'amru bihi bi nafsi, bayan an ce mutum ya tafi yayi jihadi da kansa, kuma ya cire dukiyarsa ya sai makamai don jihadi kuma ko ya abin nan. So kuma sai ya ce ne
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
wala tulqu bi aydikum, kada ku jefa hannayenku, ila taluka, zuwa ga halaka, kar ku yi haka. Wato ku kuna da dukiya, ku ki zuwa jihadi, ku ki taimakawa da dukiyarku don a yi jihadi, wato kun jefa kanku ga halaka ne. Lokaci guda sai Allah zo su kikife ku. Amma fa ku kyautata, in ji Ubangiji.
وأحسنوا. إن الله يحب المحسنين.
Lallai Allah yana son masu kyautatawa.
وأتموا الحج والعمرة لله.
To sai ce wa atimul hajji, ku cika aikin, ku cika wato hajji da kuma umra, ku cika su don Allah. Na'am.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
Fa in usirtum, har aka tsare ku, munitum an itmamiha, aka hana ku wato cikawa saboda kiyayya da tsakaninku da wasu mutane, kun ta sama zuwa aiki haji kuma suka hana ku, wa mastaysara min alhayto, ku ba da abin da ya sawaka na daga hadaya, wa huwa shatun, shine ku ba da akuya.
ولا تعلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunan ku, wato hatta ya bulugal hadi mahilla, sai hadaya ya kai ga bigiransa tukunna inda za a yanka shi. Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Faman kana minkum maridan, wanda ya zan baya da lafiya cikin ku, aw bihi adan, ko kuma akwai wata cuta a kansa, min rasi, wato a kansa kenan, Ko to shine ce fa fidiyatun, wato cutar nan abin nan ka kamlin kamar akwai kwarkwata ya kakkashe su, wasu dan akwai kora misali, faka laka sai ya aske kansa fil ihram, cikin harami. Wa fidyatun min siyamin, to zai fidiya, wato shine zai yi azumi kwana 3, aw sadaqatin, ko kuma sadaka ala sittati masakin, ga miskinai shida, li kulli miskinin muddani, kowane miskina bashi mudu 2, min galibi qutul balad, wato na ga mafi rinjayen abincin mutanen garin.
أو نسك.
Aw ko kuma wato yanka akuya.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Sai da aminta, amma in kuka samu, in kuka